Mutum da ya je masallaci an so ya tashi ya fita daga cikin masallaci bayan an idar da sallah. An fahimta? Ba a nema bayan an idar da sallar juma'a mutum ya tsaya ya ce zai sallar nafila.
لا يتنفل
Ka ji ba? Ba za ka tsaya kai sallar nafila a masallaci ba, saboda zai bayu wani ya tunanin ma anyawa ne ya yarda da sallar nan. Kai kada ma masu mugunyar fahimtar, mummunar fahimtar nan, wani kawai ka kabbarta sallar ma yazo dama bai samu juma'a ba, shikenan ga wani yana nafila, ai nafilar da yake daidanta da juma'a ta ce, sai ya dora ya jona kawai. Da Allah yana fata an gane. Ka fara sallah wani kawai sai zo ya jona, innamal a'malu binniyati, saboda babu fiqh. Miskini, Allah sarki. To yanzu gudun irin waɗannan abubuwan, kaga wata fikira ce, wata fahimta ce kawai. Baya halatta mutumin da aka yi da sallar juma'a masallaci kowa ya fita ban masallacin. Kar ka tsaya kana nafila, ta yi wani dan bid'a ya zo kawai ya ce shi ma bara ya jona, dawa bai samu juma'a ba, yanzu bara ya dafe ka sai ku juma'a, kana raka abinsa shi ma ya samu mai sallar juma'arsa. Allah ya kare mu.
وليتنفل إن شاء قبلها.
Amma kafin sallar juma'a ya halatta mutum ya sallar nafila, amma fa matuƙan liman bai shigo masallaci ba. Nuduba in limamu ne shi a cikin masallacin, to ya halatta ya sallar nafilarsa kafin liman ya zo cikin masallacin. Amma wani
ولا يفعل ذلك الإمام.
In sha'a qabalaha, kafin ai sallar juma'ar ya iya yin mai sallar, amma qabalal khutbati ake magana. Qabala haɗin wannan dalilin haɗin, kaga sanin lugga kenan. Sanin luggar yana komawa ba wai kan sallar juma'a bane, yana komawa kan khutba ne. Qabalaha ay al khutbati, kafin liman ya fara khutba, ma lam yazhar al Imamu, matukan liman bai bayyana ba, min babil masjidi, a ƙofar masallaci. Wa illa tahrumu tanaffulu, in ko liman ya taho gashi a bakin masallaci, nafila ta haramta. Mu a fiqhance a ilimin mazhaban Imam Maliku. Amma kai da baka da fiqhu, hadisin zalla ka riƙe, baka san ƙwayar hadisin ba, to sai ka tashi kai sallar nafila. Amma haramun ne yin sallar nafila in liman yana sallah, yana huɗu ba, haramun ne wannan. In liman yana huɗu ba, haramun ne a tashi a yi sallar nafila. Saboda abin da ake nema ne a saurari ne, jin huɗubar wajibi ne, yin sallar ta nafila sunna ce. Ina fata an gane. Sannan ba kai ake umarni da ita ba, wani ne daban da dalilin da yasa annabi.